Cewa hadasana Ibrahim ibn Yaqub al-Gizani ko al-Jawzjani ce hadasana Mu'adh ibn Hani, hadasana Harb ibn Shaddad, hadasana Yahya ibn Abi Kathir, an Abdul Hamid ibn Sinan, an Ubaid Ibn Umar Umair, an abihi annahu hadathahu wa kanat lahu suhba anna rajulan sa'alahu fa qala ya Rasulullah, ma kaba'ir, manyan manyan laifuka su ne menene? Su suna tambaya ne don su guje shi. Manyan manyan laifuka su ne menene? Kowa yana laifi, amma manyan laifuka su ne menene? Mumini ya kamata in zaka kwanta da dare ne ka tuna yau tun fitowa alfajiri zikir mai kayi, zikirin nan da kuka gani na yamma da safe wani baya yi condemn, wani bai san zikirin safe bai san zikirin yamma ba. Shi dai wata ne tuna ya motsa bakinsa shi da Allah. Kuma abin da ya shafi kuma tilawan Qur'ani, to Allah alhamdulillah za ga mafi yawa ma waya ne yana taimakawa wasu suna karatun Qur'ani. Wannan shine hani ala mutum ko aya biyu aya uku mutum ya karanta wani da aya ya gode ma Allah. Bande wannan kuma abin da ya shafi laifukan da kake yi, ko kuma mutum baya zina, baya shan giya, baya sata, yana saman ya fita kenan. Akwai giba yi da mutane wanda ya zama su baki da hasada domin Allah ya ma dan wanka kaza. Eh, to su suna cikin manyan laifuka. Ba ka zina fa, ba ka shan giya, ba ka sata, amma waye ga laifinka da su kunne doki ne. Don ka zauna ka yi da wani, ka zauna ka yi, kana jin haushi mutum bai ma komai ba, saboda Allah ya masa wani abu bai ma komai ba. So nawa na ga mutum nan kaman gawai, amma wuta za shi saboda bakinsa ya taba kowa. Yake cewa ya rasu da maka bayar, menene ka bayar? Kala hunnat, ya ci guda tara ne. Ta zakara ma'ano shi ambaci wa ukuku balidaini, saba ma iyaye da wulaƙanta su. Yanzu ga gan mutum na gaya mahaifiyansa magana ba ce ba da kuyanganta ba, ba za a yi mamaki ba. Ajiya ba ruwan da ke mun gaji da ke, ajiya mun gaji da ke, kuma menene ne kun wahar da mu. A tsaye zai gaya mu, musamman yana da dan dukiyansa, gidan bikin gidan kansa yake, nauyin gida kansa yake, shi dinga fito da kalmomi ga iyayen. Ai mun gaji da nauyin gidan nan. To yaushe dan banza an yi ciki wata tara, an zo a haife ka, an kula da kai, yanzu kai kuma ka zama mutum zaka zagi iyayenka. Iyaye dai ba zagin su, iyaye ana rahma ne da tosai a tosaya masu, suna mangana kana sauraren su, ban da Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai iyaye. Duk yadda suka kai naka ne ka riƙe kayanka, in Allah ya so da hanyar zaka shiga aljanna. Amma kawai kana jin dan kana da dan kuɗi kaɗan sun ce ka kawo yau, shi zuciyanka ya motsa, wai me yasa? Na ji kwanaki wani yaro ya kai uwansa koci ya karɓi bashin da yake bi uwan. Kai amma waɗannan alkalin ma Allah ya fi masu. Ni zan karɓi bashin in ce sake ƙwace kuɗi a nusan ba uban da abin da zai je yi. Uququl walidain wa istihlal baitul haram, da sai halatta jinin a ɗakin Allah, kamar yadda Iran suke ƙoƙari yanzu su jefa bomba haram, propaganda don aji tsoro kara zo haram. Ana legima da sojiya, sojiya daban, Makka daban, Makka da Madina daban. Makka da Madina da kake gani, wallahi ka kiyaye kanka da taba gina ciki. Bam ake turawa don ai propaganda, ana legima, ana legima. Wajen da manzo Allah yake kwance, ka sake bam da harami ana tawafi. Eh, kuma me kake so ka ce? Kudda gyara Allah bai bashi damar shiga Makka ba. Amma zuwa ana ta ligima, kowa zuciyarsa, eh, wanda ana abin no, abin nan ligima ake yi, ligima me ake yi, ligima me ake yi. Ya ce wastahlal baitul haram kiblatukum, ya ce kiblan ku ne. Saboda haka koma waye a sojiya ne ake daki Allah da Madina. Komai shi sa masu zuwa masu sata harami, da sata takarman harami, da sata wajen jifa da dukiya, eh, su ji tsoron Allah. In Na ga abin ya dan yi sauƙi ma lokacin da muna can muna talibici, shi ga an kama katu ya je ya sata harami wajen jifa ya sata. In an kama shi ce gungu aka kawo su, wata hajiya ta kawo su, shi ya kama kamar mutum 10 suna daki ɗaya, ba kai su hajji ba, shi da su sata. A sata. Wata na wata mace mutumiya Mali ta zo ta gan daki Allah, tana tsoro Allah ya kama ta, tana kuka zu. Shi wani barawo ashe ta sa dukiyansa a ƙarƙashin nonon ta daure, ana sa sata ba sha yanki nononta, aka yanki nononta aka cire kuɗin, aka yanki nononta aka sata kuɗin. Ita tana ta kuka Allah, shi ta gani duk jikinta ta jike, ta jami'an sa suka fita da ita. Sai ka kira kasan su ba ruwansu, duk baki yaren ku ɗaya. Ka kira sun ce in tambaye me ke doka. Allah ya sa tana jin Hausa kadan kadan da wani Faransanci. Ce me ya faru? Ta ce wannan ɗakin da yake nan daga nan a sata. Ta ce wannan ɗakin ana sata. Shi ta fashe da kuka. Ta ce ɗakin na ɓoye nan amma yanke nono. Duk mutane mu suke kai su a ji a sata, a zo a ci a koshi a nan. Wani kasa an yanke mata nono. Ita mamaki ne take yi, ba satan ba, ga ita na ganga Allah nan mutum zai yi wannan aikin. An cire nononta. Ce cewa kibla ce a haya masu rai mu fuskance ce wa amwat, in ka mutu mashan fuskance ka can. Sha'air la ne akan la yasu ayi. Wannan ana kira sha'aira, alama na bota ma Allah, ba shi na botan ba. Allah ya ce a yi ne don a yi. Allah ya samu dace. Wannan hadisin Hassan ne da Imam Nasa'i ya rawaito shi. Allah ya samu dace.
باب ما جاء في الدليل على أن الكفن من جميع المال. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن ثبان رضي الله عنه قال: مصعب بن عمير قتل يوم أحد ولم تكن له إلا نمرة كنا إذا غطينا بها رأسه خرجت رجلاه، وإذا غطينا رجليه خرج رأسه. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: غطوا بها رأسه وجعلوا على رجليه من الإذخر.
Waɗannan su ne sahabai. Mus'ab ibn Umair matashi ne dan birnin Makka wanda ake ji da suna asali. Da ya musulunta shi manzo Allah ya tura shi zuwa Madina. Ya yi hijirar bar dukiya, kuma da aka yi hijiran farko babu komai, wahala. Wanda suka mutu farko sun sha wahala. Dabino, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana tafi fagen yaki, rakumi ɗaya mutum 10 suke hawa, ko mutum 7 rakumi ɗaya. Kuma ana cin dabino na ana bar ƙwallon, in an gama sha zuba shi a ruwa, a ringa shan ruwan don ɗanɗanon da yake ciki don kare ba su ciwon ciki. Haka suke wahala. Takuban kuma wai su ma nasu takuban a yanke yake. Shi sa Ibn Taymiyya da ya zo wajen cewa masu safa safa, ya ce safa fuka sun ce in safan bai rufe kan dan ya sun ka baka a shafa. Ibn Taymiyya ce a'a, na sabe kafafan ma bayyane yake don talauci ma. Bayan tana yin wannan duk kafa sun a bayyane suke safan nasu, na suke da wani wadata. Kuma mutum zai fito matarsa tana gida, gashi sallah ake a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan kwargillen da suke da su, shi su daure irin daurin yara, shi ga iya duwawa na yake. Da haka zai zo masallaci. Yanzu haka zai zo masallaci. Waya cikin bashi da liga 5, liga 6, amma duk da aka yi na maula, liga nawa yake da shi? Liga nawa wanda bashi da liga? Yake cewa fi dalilin ala anna kafana min jami'il mal. In ka mutu farko likafani ya zama dukiyanka ne, ba so a yi maula a kan kafan. Inda akwai liganka a yage shi da shi a saka maka tafi, ka je ana roƙon Allah ya ba ligan.
Ko dukiyanka naira 500 ne ko na 1000 ne, magadanka suna nan, to ajiye magada a doki wannan kuɗin a yi likafani. Shi dan wani ne ya buga ƙirji ce zan taimaka, shi kenan. Maman bai taimaka ba, ce ka je ka yi maula ba. Maula fa ina da dokokinsa, ba dalili zaka je ka ci ibaka. Shi dai an duba ligan da kake da shi ba zai isa ba, shahada. Wata na ma ba za a hada ba, hada shi da ciyawa. An ki a yi bara. In an je a birne ka, naka likafan bai yi ba, to kuma mutane masu da shi, to a birne ka da ciyawa. Maimako a je a ce a tattara kubu. Yake cewa Mus'ab bin Umair kutila yawma Uhud, an kashe Uhud don daga kalmar Allah. Walam takun lahu ila namira, kwargille ɗaya ke da shi, sahabin nan da shi ke kwance gida, shi ke fitowa, shi ke da shi. Namira shine dan zani ne mai yaji, mai alama alama. Kunna iza gataina biha ra'sa, inda mun rufe kansa da shi, harajat rijlahu, shi kafafuwansu bayana. Kuma muna so mu rufe shi a ji a birne shi. Wa iza gataina rijlahu, mun rufe kafafuwansa, haraja ra'su, shi kansa ya bayana. Fakara su sallallahu alaihi wasallam gattu biha ra'su, ku rufe kansa. Wa ja'alu ala rijlihi min idkhir, ku doki gamba ku karasa kafafuwansa. In kun birne shi ku doki gamba. Ba za ku taba gane wanda da kun samu tsofaffi wanda shike shekara 90 a nan garin, ka tambaye yaushe aka fara samun takalmi ko yake sa takalmi a nan arewa. Takalmi ba na sama ya wuce shekara 70 da kowa takalmi ba wani abu, takalmi, takalmi, takalmi ma kowa ta yana, wa yake da takalmi? Na san lokacin da in an gan karman sallah, ligunan lannan dare an fara maulaki na ligan ne. Akwai babanmu ya dinka mana sabo namu da muke sa kullum. Sha abokaninmu su zo su karba, su wanke, su goge shi, da shi za ta fi sallar iji. Wannan wahala bai daidai ba fa, bai daidai ba na rayuwa. Sahabin haka yake. Daga ƙarshe an hada rigan mana don babu, babu. Haka ke rayuwa. Allah kuma ya hana ka, ba wai ka saba masa ba ne, ba wai inda saba masa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata uku na Aisha ta ce ba su taba cin wani abu ba shi dabino da ruwa, wata uku a jere ba hura wuta a gidan annabi Muhammad, shugaban talikai sallallahu alaihi wasallam, wanda yake jin alkalmin lauhi mahfuz. Allah ya kama arzikin a nan don zai ba shi a lahira. Jama'a, ba yanda za Allah ba zai gyarbe a rayuwanka ba. Ku yarda da wannan gyarabawa shi da kai alwa Allah Ubangiji in ba mu nauyin ɗauka wannan gyarabawa. Amma kana nan ka ci ka sha, iyalai lafiya, ya'yan lafiya, kallo lafiya, ka zo ka mutu lafiya, ka shiga aljanna lafiya. To sha yi addu'a. Ikan yi amma da wahala. Kan yi amma da wahala. Gashi matashi na shida aka hada shi da abin nan gamba, aka hada shi don ba shi da abin da zai ci. Abu Huraira ya ce, wata na kufa da Aisha, she wani sahabi zai doke ni mahaukaci ne saboda yunwa. Ya doke ni mahaukaci ne, she doke kafafuwansa a ajiye a kan kafada na. Yana zama mahaukaci ne ni. Waɗannan addini shi ake wasa yanzu da shi. Ka gan budurwa an rungume an ce la ilaha illallah, wai zikira ke yi. An rungume budurwa ana rawa. Ka ga wata bakawai ita yar manzan Allah ne a kasan nan. Wace yar manzan Allah? To wace ce uwanki? Ga shegiya maukaciya zindika, babun dariya ba ne, amma manzan Allah kazafi. Ce ta ringa wannan kalmomin. To wace ce uwa? Fada duk philosopher da ka fada, wace ce uwa?
Wace irin mutane wannan? Sai wani yin al'umma ne wannan? Wannan addini, wannan Muhammad, ga yadda aka sha wahala kai, ga yadda ake shan wahala wannan addini, musu zo yi mai da addinin wargi da iskanci da abin da aka gani nama. Duk bayan da suke sahabbai suke yi. Rana an gama Badar, mutum 70 a gaban manzala, rana ta faɗi, yunwa, abin da ci ma babu, gagawaki a gaban mu. Sun daddasa naman a faffan manzan Allah. Manzala yawo awa yana zuba, an fasa masa kai. Wannan addini ne mu zo daga baya, maimakon mu yi sallah mu kukwai da shi, mu dinga zandaka. Ko ya fita abin da ransa yake so, ko ya fita abin da ransa yake so. Kuma zaka yi manga ce a hada kai, kai inda mun za hada, wace yin kai za a hada? A san kiman Allah, a san kiman Qur'an da hadisi, a san menene addini ma tuku. Amma wargi baya cika addini, wasa baya cika addini. Eh, wace me wannan irin wannan magana? Wace irin magana ce baka? Ai tambar sai bala'i ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da dare, ina gana su ko da annoba da zai zo bayansa. Ya ce a tashi waɗannan matan, iyalansa kenan, ba zancen bacci, ku tashi ku yi kiyamu laili. Suna nashi abinci ma ba sa iya ci, babu abincin ma. Shi sa lokacin da aka doke ta rakumin, ta ce wanda yake ɗaukar akan kwandon da za sa rakumin, shi sun doke su ba sai ma mutum baya ciki ba, ban da nauyi, an zaba rayuwa. Manzo Allah da gin bala'in da ya sauka bayan sa, yake yake da zuba da gini, ce ku tashi waɗannan sawahib, wace irin fitina yake sauka? Ya ce mafi yawa mutum na da suturansa da lafiyansa da tufa ashirinsa, amma lahira sirara zai tashi, sirara zai tashi saboda babu shi da aikin kirki a can. Na ke wasa da wannan addini. Kafin ambaci manzon Allah ko ambaci Allah, an ambaci wani wali su 10. Ita wani irin mutane wannan? Waye wali? A kana da kayanka ka zo yara suna tabbota ma mutane, ba zan gaya mutane gaskiya cewa Allah shine Allah, mu bayinsa ne. Sha za a ce babba da babba. Wani magana waye babba da babba? Ya yaudare jahilai. Babban me? Allah ne shine babba, manzo Allah shine babba. Kariya kake. Allah shine Allah, manzo Allah bawansa ne, amma yana son sa ne. Kar maka hada su. Abin da manzo Allah ya zo yaki kenan, cewa ni bawa ne, Allah ne ake ni bawa ne, Allah ya fada. Amma ku zo ku ringa kamba ma abu, ko ringa kamba ma abu, har yara sun zo su ce komai Allah ne. Wace ne daga wace addini ne wannan? Ai jama'a, Allah mai yana da hankuri ne, wallahi yana da hankuri ne. Allah yana da hankuri ne, wallahi Allah yana da hankuri ne. Amma bala'in da ake yi yanzu da musulmi ma ya isa. Allah ya kare mu da akidan mu. Ko kuma ku duk wanda yake da kawai irin ya zuwa kawai, wallahi kar wani zo nan Allah ya bashi ilimi, ya zo karatun ilimi kuma ya samu abin duniya. Asabar lahi je isa da sako, je isa da sako. Na fito da mata a nan, mata da muke karatu da shi suka shiga kawai nan, kawai nan, nan yammaci, unguwan nan ƙarshe bayan ja'in nan, mata sun samu wata mace in ta yi takbiratul ihram, wani malami a Kano take kira sunansa, Allawa ne haka, sunan wani ne daga cikin manyan da ake kuke cewa waliyai a nan Kano ake ita ce wannan shi na jini. Matan da kake gansu, in kun samu karatun ku shiga kayukan nan ku ringa waye kan mutane, domin wannan rayuwar da kuke yi ba za ku taɓa jin daɗin sa ba. Shi kaɗan, wallahi haka Allah ya faɗa, inna khalaqnal insana fi kabad. Zaka sha wahala rayuwa da bacci da tashi da mura da tashi hankali war kuma da kaka mutu. To amma ranar tashin kiyama zaka ce na mani ba hace ni ba, ya laitani kuntu turaba. In ba kai abin kirki ba, dole a shiga kayukan na ringa kuma Allah ya yarda da kai, miti ɗaya ne Allah ya yarda da kai dan ajanna ne. Shi i girmama ka, i karɓe ka, i sa ka cikin ni'imar Allah. Amma ba za ka zauna nan ka ringa ci kana sha kana kyankyasa yaya. Musa ba haka ya tafi. Duk dukiyar da yake da shi a waye girba shi da komai, an hada da gamba aka birne shi, aka birne shi. Waɗannan su ne 'yan aljanna. Allah ya samu gaisu ranar tashin kiyama.
Wannan hadisin Buhari ya rawaito shi lamba 1276, Muslim ya rawaito shi a Kitabul Janaiz. Allah ya samu dace. Ajini ba wasa ba ne, ajini ba wargi ba ne, ajini ba wasa ba, ajini ba wargi ba ne, ajini ba wasa ba ne jama'a. Ajini jijjiya ne. Manzo Allah bai san wasa ba cikin ajini. Ajini ana yin shi ne inda Allah ya ce ayi. Na'am. Bismillah malam.
باب ما جاء في الرجل يهب ثم يوصى له بها أو يرثها. قال حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا عبد الله بن عطاء عن عبد الله بن بريدة عن أبيه بريدة رضي الله عنه أن امرأة أتت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: كنت تصدقت على أمي بوليدة، وإنها ماتت وتركت تلك الوليدة. قال: قد وجب أجرك ورجعت إليك في الميراث. قال: وإنها ماتت وعليها صوم شهر، أفيجزئ أو يقضي عنها أن أصوم عنها؟ قال: نعم. قال: وإنها لم تحج، أفيجزئ أو يقضي عنها أن أحج عنها؟ قال: نعم.
Amfanin hadisi, karanta hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyaye ana ba su sadaka tatawwi. Iyaye za a iya so abu a ce na ba su sadaka. Lada biyu zaka samu, lada kaunansu da lada sadakan da ka ba su. In za a ba iyaye dukiya mai soka cewa sadaka ne, sadaka ne. Shi sa ana ba da tatawwi sadaka. Mutum zai iya ba da matansa sadaka. A waye gari matanka ba su da komai, ko kana gan shirkansa, an ka ɗauki 10,000 ka ce sadaka na ba ku, je ku ba iyayenku. Ko matanka tana neman abin da za ta ci, ka ba sadaka. Sadaka wajen dangi wanda za su ci gado kai da 'ya'yanka da danginka akwai sadaka, amma ban da cikin kuɗin zakka. Jama'a ku fahimce ni.